Gaddafi, a magana ta gaskiya, wasan gobe wasa ne da yake da matukar wato ɗaukar hankali, kuma wasa ne wanda komai zai iya kasancewa. Amma tendency gaskiya na samun nasara gobe, za mu iya cewa kowace kungiya tana da shi, sai dai idan muka yi duba da yanayin matsayi da kowace kungiya take da kuma yanayin yunwa da ita kungiyar take da shi na point, musamman ita Kano Pillars, kasancewar tana da maki 32 kuma tana ta 18 a wannan teburi, kuma gashi gidanta za a zo. Lallai babu shakka wannan babban kalubale ne da zai sa lallai ta yi duk mai yiwuwa ta ga cewa ta samu nasara, duk da cewa a baya an ka kalla za ga cewa a wasa na farko da aka buga tsakanin wayannan kungiyoyi, Barau din da ita Pillars, a gidan Barau ne kuma Barau ta samu nasara. To amma gaskiyar magana, a lokacin za ka kalla cewa babu magoya baya na ita Kano Pillars, kuma kungiyar watakila bata shiga cikin halin da take ciki yanzu ba. A lokacin akwai hope fiye da yanzu, kuma yanzu lokaci ne da ita Barau ta samu kanta, duk da cewa an ka kalla a tebur din, point din bai da yawa, point ne guda biyar tsakanin su. To amma ita tana da minus 2 daidai lokacin da ita Pillars take da minus 6. To wannan babban kalubale ne ga ita Pillars, kuma idan ta rasa wasanta da ita kungiyar kwallon kafa ta Barau gidanta, to kaga wasa na gaba za ta yi da Niger Tornadoes, kuma ita ma Niger Tornadoes tana da point yanzu haka 35, ita ce ta 13 a wannan teburi. To kaga tana jin kanshin ita ma wato layi na relegation. To dole akwai kalubale, amma gaskiyar magana Pillars dole za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin dagewa da bugawa da gaske su ga sun samu wato nasara akan ita Barau, domin samun nasarar shi zai taimake su wasan su da Niger Tornadoes a gidansu na gaba, su ga cewa sun yi duk mai yiwuwa ko da draw ne su rike. To idan suka iya haka, za su haye wannan yanayi da ake ciki na relegation, saboda point ɗin bai da yawa tsakanin su. Ita kuma daidai lokacin da Barau, kaga abin da isa zaka iya cewa karfinta shine a yawancin yan bal ɗinta dukkanin su zaka iya cewa 80 to 85% ba musulmai bane, ba su azumi. To akwai wannan karsashin a jikinsu na cewa za su iya shan ruwa daidai lokacin da yanzu ka kalli weather ana yin rana. Sannan abu na biyu kuma, suna da karsashin winning a jikinsu tun da last match ɗinsu sun samu nasara, kuma a the same field suka buga, su ma suna ganin nan kamar gidansu ne, ya samu magoya baya. Abu na uku, kungiyar akwai ba su da financial problems na bangaren salary ko allowances da ake ba 'yan wasan, akwai karsashi da yanayi mai kyau a jikinsu. Abu na hudu kuma, gaskiya duk 'yan bal ɗinsu za ka iya ganin matasa ne waɗanda suna iya buga odai a domin su kare mutuncin ƙungiyarsu. To a wannan ƙarfin nasu gaskiya shine abin da muke gani zai iya ba su nasara, domin akwai incentive da suke ba 'yan wasan su kafin a zo ga irin wannan wasa na ƙalubale, domin 'yan wasan su samu ƙarfin gwiwa. To amma gaskiyar magana, a gobe na tabbatar da cewa a ita Pillars za su fito su yi duk mai yiwuwa, duba da sun yi losing din wasan farko, kuma akwai magana ta exposure akan 'yan bal ɗin su da dama da suka fi na ita Barau ɗin. Sannan akwai maganar magoya baya da suke wannan kungiya ta Kano Pillars. In ka kalla za ga cewa ita ce take da rinjayen magoya baya, tunda musamman gobe a gidanta za a yi. Abu na biyu, ta fi ita Barau yunwa point ɗin, domin point ɗin nan yana da matukar muhimmanci a gurinta, baya da cewa kuma gidanta za a zo, akwai wannan advantage ɗin ga magoya baya, ga kuma yunwa point ɗin da suke da shi. Amma gaskiyar magana, karfin team a yanzu zaka iya cewa Barau fi Kano Pillars karfin team a tafiyar da ake yi, saboda matasa ne kuma suna buga kwallon da karfin gwiwa. To amma yanzu su ma Pillars ɗin zaka iya cewa an samu canji tun bayan tafiyar shi mai girma kwamishina da ake ganin ana iya samun wasu matsaloli da gurinsa financially. To yanzu kungiyar zamu iya cewa ta samu karfin gwiwa, tunda majalisa ce take gudanar da abubuwan, kuma sakon yana zuwa ga su 'yan wasan da su masu horarwa yadda ya kamata. So su ma ko wannan karsashin. Sai dai gaskiyar magana, matasan 'yan kwallo da kuma yanayin beauty na buga kwallon, za mu iya cewa ita Barau ta fi Kano Pillars a tafiyar da ake yi. To amma exposure za ta iya amfani jiya gobe, da kuma kasancewarsa a gida suke, sannan kuma suna da yin point ɗin fiye da Barau, wannan zai iya taimaka Kano Pillars a ƙarshen wasan su samu nasara. Amma gaskiyar magana, komai zai iya kasancewa. Barau ɗin ma idan Kano Pillars ɗin suka yi wasan rukun sakai na kashi, su ma.
Za su iya samun nasara, amma tendency na winning din wasan, duba da yanayin situation na Kano Pillars din da kuma 'yan gyararrakin da aka samu kaɗan a ƙungiyar na wajen ɓangaren financial abubuwa da kuma abubuwan da suka shafi walwala na 'yan ƙwallon da kuma kulawa da abin da ya kamata, musamman ɓangaren masu kula da wasannin su alƙalan wasanni, to za mu iya cewa Pillars za ta iya samun nasara a kan ita wannan ƙungiya ta Barau gobe, saboda ƙarfin magoya baya da take da shi da kuma yunwa da exposure kuma da 'yan wasan ta suke da shi, wasu daga ciki fiye da 'yan wasan da suke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau. To wannan shine dai gaskiyar abin da nake hange, amma komai zai iya wato kasancewa a wannan wasa. Idan har Pillars suka yi rikon sa kai na kashi wannan wasa, suka yi masa rikon sa kai na kashi, gaskiyar magana Barau ba mamaki su ba su kunya. Amma in suka yi da gaske, suka gyara, suka yi kuma meeting din 'yan wasan, suka fito suka yi abin da ya kamata a matsayin su na wa'anda muke gani most of them sun riga wa'annan 'yan wasa kasancewa a wannan gasa ta Premier, kuma suna da exposure, sannan gidansu ne, kuma ƙungiya ce mai matuƙar tarihi, shekara 30 da akalla shida ba wasa ba ce. To ina ga wannan zai taimake su su samu nasara a gobe. Kuma yanayin stage ɗin da suke, gaskiya shi ma wani abu ne abun dubawa. Idan suka samu nasarar wasan gobe, to kaga za su iya matsowa su da koda na 16 ne, duk da cewa ta 15 ɗin ta fi sun fita minus ƙwallaye. To ko da za su yi winning kuma a goben, akwai buƙatar su sa ƙwallayen da suka kai uku ba ko ɗaya. Wannan ne zai taimake su su iya kawo jin ƙanshin haye wato layin relegation a Gaddafi. A taƙaice dai wannan shine abin da zan iya cewa game da wannan wasa. A fatan za a yi wasa lafiya a gama lafiya. Kullum abin da muke kira ga 'yan kallo shine su sani cewa a wasan nan dai duk da ake yi da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da ita Barau, duk ƙungiyoyi ne namu nan na gida jihar Kano, kuma da abu ɗaya ne, babu wani bambanci tsakanin su. Dukkanin su mutanen mu ne suke aiki a wannan ƙungiya, kuma 'yan wasan da suke ƙungiyar nan da dama akwai mutanen mu na jihar Kano. Saboda haka duk abu ɗaya ne, da Allah a yi wasa lafiya a tashi lafiya, a ba da haɗin kai, a yi wasa lafiya a tashi lafiya. Kano a madubi ce ta arewa, kuma duk abin da kaga ana yi a Kano, to kusan duk jihohin da suke a arewacin Najeriya suna kwaikwaya, domin ita madubi ce ta wato arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. So da Allah jama'a ba da haɗin kai, a wasa lafiya a tashi lafiya. Na mana fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sada mu da dukkanin rahamar da ke cikin wannan wata na Ramadana. Ubangiji Allah ya ba mu dacewa, ya haskaka mana baki ɗaya. Ina godiya ga Dafi.